Jama'a, ina ɗauke da wani sako mai mahimmanci game da al'amarin zanga-zanga. Ina fatan za a saurare ni da buɗaɗɗiyar zuciya da faɗaɗɗen tunani. It is high time da ya kamata a ce mun fuskanci wata gaskiyan da dukkanmu mun sani amma muke kau da kai. Domin idan yaƙi ne, an riga an ci mu. In riftawa ne, an riga an rifta da mu. Saboda haka, the earlier the better muka realizing wannan al'amari, za mu iya minimizing damages ɗin. Zuwa yanzu, game da al'amarin zanga-zanga, ba abin da ba a tattauna ba. Duk wani bala'i da masifa da zanga-zanga za ta iya haifarwa an tattauna, kowa ya ɗauki matsayarsa. Amma ina mai rantsuwa da Allah, wato a ɗan ƙaramin bincike na da tunanina da sanin ya kamata na, I stand to be corrected. Babu wani mutum guda ɗaya a arewacin ƙasar nan ko group of mutane da za su iya calming ɗin mutane. Kuma dama nan muke gudun kar a zo. A yi abin da ya kamata tun kafin lokacin da za a yi losing control ɗin mutane. Domin a yanzu, a wannan ƙadamin da ake ciki, abin da zai baka mamaki, babu abin da yake ba wa duk wani mai ra'ayin zanga-zanga ƙwarin gwiwa da kafewa da jajircewa, wato sai abin da ake faɗa na rashin alfanu da abin da wato zanga-zanga za ta iya haifarwa. In ka zaunar da mutum ka ce mishi zanga-zanga za ta iya haifar da yaƙi a ƙasar nan, za ka ji mutum ya ce maka, "Ni dama yaƙin nake so a yi." In ka ce mishi zanga-zanga za ta iya zama sanadiyan da za a raba ƙasar nan, zai ce, "A raba, dama ni abin da nake buƙata kenan." In ka ce mishi zanga-zanga za ta kawo tashin hankali, zai ce, "Dama ni tashin hankalin nake so a yi." Saboda zalunci na shugabanninmu da kuncin rayuwa da shugabanninmu suka jefa mu na baya da na yanzu, wato mutanenmu sun zamto kaso 60 zuwa 70 na mutanenmu sun zama 'yan a fasa kowa ya rasa. Wallahi azim, wannan shine gaskiyar magana. Kuma no amount of wata magana ko intimidation ko threat da zai sa wa'in duk wanda ke da ra'ayin zanga-zanga wato ya kasa a gwiwa. Mu fuskanci wannan gaskiyar. In ma za mu daina duk wani surutu, duk wani abu, duk wannan abin da muke faɗa a baya ya yi tasiri, amma a yanzu wallahi ba zai yi tasiri ba. Kuma duk yanzu mindset ɗin nasu, da ka ce zanga-zanga, duk wani mai ra'ayin zanga-zanga ba abin da yake hangowa sai bala'i da tashin hankali da kisa. Amma wannan abin bai tsorata shi, saboda irin abin da aka yi subjecting ɗin mutanenmu cikin wahala. Ya zamto a ƙasar nan prisoner wanda ya laifi aka je aka kulle shi ya fi talakan ƙasar nan gata, saboda ko babu komai prisoner yana da cikakken security, yana da 3 square meal ko da ko babu daɗi. Amma a ƙasar nan za a ga mutum ya fita yana struggle. Akwai mutane da yawa wanda ₦1,000 ga take a rana guda. Kaga 1,000 ba ta ciyar da kai abincin safe ba, ba ta ciyar da kai abincin rana ba, ba ta ciyar da kai abincin dare ba. In ma kai kaɗai ne, ya kake tsammanin mutum mai iyali? Saboda haka mindset ɗin, ba wata magana, ba wani abin da zaka faɗa ya kwantar musu da hankali. Na rantse da Allah, a wannan gabar, ko cewa mutum kai idan ka fita makomar ka wutar jahannama, wallahi sai sun fita. Wato mu fahimta ba, dan ni na yi wani social experiment ne, na yi engaging cikin mutane, na fahimci irin mindset ɗin mutane akan wannan abin. Saboda haka magana da tsoratarwa da wani abu ba zai yi aiki ba, wallahi ba zai yi aiki ba. Cewa nake na fi kowa sani ba, ba cewa nake na fi kowa hangen nesa ba, amma na yi imani kai da ke, in za ki zauna ki kalli abin nan, ko za ka zauna ka kalli abin nan da kallo na basira da kallo na tsanaki, wallahi za ka hango abin da na hango. Kuma ba ina ƙaryata dukkan abin da bincike ya tabbatar wanda zanga-zanga za ta iya haifarwa ba ne, amma abin da nake cewa, ya kamata mu fuskanci wannan gaskiyar, mu rungume ta. Ba wani maganan wane ya zara jiki, wane ya ce baya tare da zanga-zanga, wane ya ce baya goyon bayan zanga-zanga, duk ba zai yi tasiri ba. Wallahi ba zai yi tasiri ba. Hasali ma wannan ingiza mutane yake yi. Kuma ka yadda ko baka yadda ba, a cikin kaso 100 na mutanenmu, wallahi 70-30 ake. Kaso 70 suke da ra'ayin zanga-zanga. Kaso 30 ɗin nan da ba su da ra'ayin zanga-zanga, su ma a ciki akwai wurin kaso 15 suna kan 'yan kan katanga ne. Kuma ba abu kaɗan zai iya sanyawa su karkato su dawo cikin wannan kaso 70 ɗin. Saboda haka mu tsaya mu fuskanci wannan al'amarin. Najeriya dai ƙasanmu ce, ba mu da inda tafi mana. Arewa yankinmu ne, ba mu da inda ya fi mana. Wayannan garuruwan nan ne, nan ne asalinmu, nan ne muka sani, babu inda ya fiye mana. Mu tsaya mu kalli abun nan da tsanaki, mu ga yaya za mu bullo wa wannan al'amari domin a cimma abin da ake so. Amma intimidation, wannan maganganu da kaza da kaza, ba zai taɓa tasiri ba.
In za a zauna ne a fahimci cewa za a haɗa kwamiti ne wanda zai saurari yaran nan, a ba su kariya, a nuna musu ƙimar su, a yi musu magana ta gaskiya ba ta siyasa ba, to ƙila wannan abin zai iya minimizing. Ko kuma kafin nan gwamnati ta mai da wa'annan tallafi, musamman irin na su mai da samar da tsaro, to na tabbata in aka yi wannan, to yana ɗaya daga cikin abin da zai iya kame wannan. Amma wallahi in ba wannan ba, to sai dai mu ce Allah ya kai mu da rai da lafiya. Fatan mu dai Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu gabaki ɗaya.